Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yace malam ne maka fatan alkhairi, Allah subhanahu wataala ya ƙara wa rayuwa albarka, amin. Allah ya ƙare mu baki ɗaya. Yace malam tambaya nake, ni ne mai gidana ya buɗe min shago a kasuwa, ya zuba min haja, ya bani farashi misali akan 900, ni kuma kwastoma na siyar masa 1000, kuma akwai sallamar shago. Malam mene hukuncin hakan? Allah ya saka da alkhairi. To idan shi mai gidan naka ne ya ce ka rinka siyarwa 1000 ɗin, to idan ka siyar ai kayi daidai, domin kayi abin da aka saka. Amma idan shi 900 ya ce ka siyar, kuma sai ka siyar 1000, kuma da ka siyar 1000 ɗin baka bashi ɗari ɗari ɗin ba, sai ka riƙe, kuma alhalin aiki ya ɗauke ka zai biya ka, zai sallame ka, to wannan ka ci haram, ka yi ha'inci. A ƙa'ida ta musulunci duk riba ta mai uwar kuɗi ce, sai dai in shi ya halatta maka ka ci. Riba ta mai uwar kuɗi ce. Idan mutum ya baka kuɗi ya ce je ka siyo min kaza, da ka je siyowar sai aka yi maka ragi, ba fa kai aka yi wa ragi ba, shi aka yi wa ragi. Baka cewa to ai girma na aka gani, to ai ni ne na yi tayi, to ai oho, girman ka inda da girman naka kadai ka tafi za a baka kayan? Ai kuɗin aka bawa ba girman ka ba. In ba dan cinikin ba ka je kai magiyar za a saurare ka? Magiya in babu kuɗin ciniki ai bara ce, ba magiya ba ce ta ciniki. To da haka ya kamata mu gane. Kuma abin da zai nuna maka haka, yanzu da mutum zai aike ka da ₦10 akan ka je ka siyo masa abu, da ka je sai aka ce ya tashi ya koma ₦11, cika masa za ka yi ko zuwa za ka yi ya cika? Ko ka cika in ka dawo za ka ce masa ka cika mun. To a ka'ida in dai idan asara ta faru za ka koma wajen mutum, to in riba ta faru ma ina za ka koma? Wajensa. In an samu sauƙi ma wajensa. To haka nan idan mutum ya baka kaya ya ce siyar akan kaza, ni kuma zan sallame ka, to fa dole ka siyar akan kaza ɗin nan. In kwa ka ƙara to nasa ne, sai ka dawo masa da shi. Amma in caye na baka farashi kaza, je ka duk abin da ka samu na halatta maka ka ci, ni dai ka kawo min kaza, to wannan ya halatta. Wannan shine samsara, dillanci kenan. Musulunci ya yarda da dillanci, ko la'ada ciki ko la'ada waje. La'ada ciki shine ka fitar da kanka, a baka farashi kai ka je ka nemi naka. A la'ada waje kai. La'ada ciki kuma ka siyar masa akan kaza, amma shi zai rinka sallamarka. To wannan duk wanda aka yi da izinin mai kaya, musulunci ya yarda da wannan, ba laifi ba ne ba. Amma duk abin da ba wannan ba, to ko shakka babu zalunci ne, cin amana ne, aklu amwalin nas ne bil batil. Ubangiji kuma ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Mai tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yace Allah ya kara malam lafiya da imani, amin. Allah ya kare mu baki ɗaya. Yace tambaya ta ita ce akan tazarar iyali, domin yanzu mutane yawanci suna yin haka, amma mafi yawanci suna yi ne dan tsoron talauci. Ni ma ‘ya'yana uku, amma har an bani shawara ni ma in yi. To malam meye matsayin hakan a addinin musulunci? Assalamu alaikum, ka huta lafiya. Daga ɗalibinka, ya faɗi suna ba sai na faɗa ba. Tazarar iyali halacci, to amma kada ta zama da niyyar tsoron talauci. An gane ko? Kamar yadda ya zo a hadisin Jabir ya ce kunna na azilu wal qur'anu yanzilu. Mun kasance muna azalo kuma Qur'ani yana sauka. Azalo shine mutum yana saduwa da iyalinsa lokacin da maniyinsa zai fita sai janye jikinsa sai ya zubar a waje. Suna yin haka ne dan kar matan su samu ciki. Jabir ya ce da muka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce falima yaf'alu ahadukum zalik? To dan me kuke yin haka? Sai suka ce saboda ba ma son yaran su zama a kufai a kufai, kar a rinka yin kwanika, haihuwa kusa kusa. Muna so a samu tazara, matan su samu cikakkiyar lafiya, ƴaƴan su samu cikakkiyar kulawa ta tarbiyya. Bai ce ba dan tsoron talauci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daka Jabir ya ce law kana shay'an yunha anhu lanahana anhu alquran. Da.
Da haramun ne abin da muke, to da ayoyi sun sauka sun ce mu daina. To amma kawai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye mu, me yasa kuke yi, muka gaya masa dalili. Sai manzo Allah ya ce to ma min nafsin makhluqa illa Allahu khaliquha. Ku sani duk abin da za ku yi idan Allah ya shirya zai yi halitta ba ku isa ku hana shi ba. Amma Annabi bai hana su ba. To amma kin haihuwa dan tsoron talauci, to wannan yayi kama da abin da Larabawan jahiliya suke yi, wanda kuma Qur'ani ya hana su. Su ba wai ma hana ɗaukar cikin suke ba, a'a sai an ma haifi ɗan sai su kashe. To shine Allah ya ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaq wala taqtulu auladakum min imlaq. Kada ku kashe ƴaƴanku dan tsoron talauci ko dan talauci. Nahnu narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kana khita'an kabira. Mu muke azarta kuma muke azarta su, kashe sun zunubi ne mai girma. Yaso da dama ma in dai ɗa ne yakan zo wa ubansa da arziki. Wani ɗan zaka ga a sanadiyyarsa ma ka samu arzikin, ta sanadiyyarsa wani alherin zai same ka. Da haka shi ɗa asali arziki ne. Da haka ka ce ba za ka haife shi ba dan tsoron talauci, to kai ka cuci kanka. Dan wani ma ta yi silar arzikin taka shi ne. Domin wani ɗan zai zo kai ba kai wani abin ba a duniya, shi kuma sai ya zo ya yi. Wata addu'ar taka da ka daɗe kana ta yi Allah ya cika maka, sai ya ƙi amsa maka, sai ya amsa ta akan ɗanka. Kana ta fatan ka zama sarki, sai Allah bai yi kai za ka yi sarkin ba, ɗanka sai ya zo ya yi me? Ya zama sarki. Kana ta fatan ka zama mai arziki, ka yi kuɗi, sai ya zama kai ba inda baka taka ba wajen nema, amma Allah bai baka ba, amma wani ɗanka sai ya zo ya yi me? Ya yi kuɗin. To ire-iren wannan yana faruwa da yawa. Da haka dai shi ɗa arziki ne a addinance da kuma a rayuwance. A rayuwance ko a ƙasar Hausa asali da zaga ana ƙidanya ƴaƴa a matsayin arziki. Zaka ga ko a unguwa in za a yi mai unguwa ana samun wanda ya fi mai yawan ƴaƴa. Shi yasa za ku ga gidajen sarauta su har gobe huɗubar bature ta shegantaka bata shige su ba, saboda su gidan sarauta sun san ɗa arziki ne. Yawan ƴaƴa yana sa dole a zuri'arka a samu mai mulki, a zuri'arka in ta kai ta kawo wani ɗanka zai yi sarauta. Ba ka samun ka ji an ce sarki ƴaƴansa biyu, kai mata biyu ma ba a yi. Mata sarakunan mu zaka ga bayan hudun ma har da ƙwarƙwarori da kaza da kaza, saboda duk sun jarraba sun gani ɗa arziki ne. Kuma a da yawan ƴaƴanka yawan tattalin arzikinka, yawan incomes ɗinka, domin duk ta sake su kake ku shiga daji a yanki fili iya ƙarfi. Yawan ƴaƴanka yawan security gidanka. Yanzu wani ɗan iska ko ƙwaya ya sha ya san gidanka akwai garza garzan ƙarti 10, ya isa ya shigo ya shigo man, ko da ƙarfin ƙwanji ba za su kore shi ba. To duk ire-iren waɗannan abubuwan mun sauka daga kansu, wata huɗu babban za ta shige mu. Amma in ɓera da sata daddawa da wari. Me yasa Turawa suka samu damar yaɗa mana wannan tunani na cewa mu rage haihuwa, yawa kaza yawa kaza? Saboda sun san taron tsintsiya ne ba shara. Amma China da India, wanda yanzu su ne suke 1/3 duniya, ko ɗaya ta fi kowa yawa a duniya, ɗaya na bi ma ɗaya, ba za ka taɓa zuwa musu da magana cewa wani su rage iyali ba. Su a China in an haihu ma kyauta ake ma, saboda ka ƙara wa ƙasa mai tattalin arziki da haɓaka. To matuƙar al'umma za ta zama ba ta tsinana wa kanta abin da ya kamata, to yawanta zai cutar da ita. Amma in tana yin abin da ya kamata, to yawa alkhairi zai zame mata, yawa alkhairi zai zame mata. So abin da ya kamata dai na farko, mutumin da zai yi tazarar iyali ya kuɓuta daga waccan mummunan niyyar ta tsoron talauci, ka fitar da ita daga ranka. Amma maganar tarbiyya, ana yin tazara haihuwa dan tarbiyya. Maganar lafiya, ana yin tazara haihuwa dan lafiya. Kai ba ma maganar tazara haihuwa ba, ana iya kashe ɗan ciki ma dan na waje ya rayu, dan maganar lafiya. Idan likitoci musulmi suka tabbatar da cewa mace mai ciki in aka bar cikin a jikinta wajen haihuwa za a iya rasa ta, to malaman musulunci sun yi fatawar da za a iya kashe ɗan cikin dan ita ta rayu, saboda shi na ciki rayuwarsa ba tabbas ba ce, zato ne. Ita kuma rayuwarta tabbas ce. Ba ku a sake ne reshe a kama ganye, ba a barin na zahiri ya mutu alhalin wanda ba a tabbatar da zai zo da ran ba ma bai riga ya zo ba.
Wannan shine sakere shi kama ganye. Ko kuma idan likitocin musulunci suka ce yaranki yanzu da kike tarbiyyar su ko kike shayar da su, cikinki zai iya cutar da lafiyarsu. Irin abin da mata suke cewa shan ciki. Mace tana da jinjiri kuma tana da ƙaramin ciki. To sai ya zama shi jinjirin nonon baya isassa. Yau rashin lafiya, ita kanta rashin lafiya, saboda me wannan cikin nata ya hana mata ƙosasshiyar lafiyar da za ta kula da kanta ta kula da wannan. To a irin wannan hali malaman musulunci sun yi fatawa da za a iya kashe na ciki ko a zubar da shi dan ita rayuwarta ta tsira, rayuwar ɗanta da yake waje ya tsira. To waɗannan da ire-iren su na dalilai suna daga cikin abin da musulunci ya yarda a yi tazara haihuwa da su ko a zubar da ciki dan su. Amma kamar yadda na faɗa, maganar talauci wannan babu ita a musulunci, domin Allah maɗaukin sarki ya halicci kowace rai da arzikinta, kuma kowane ɗan adam da arzikinsa yake zuwa. Iyaye sila ne na arzikin ƴaƴa, amma ba su ne arzikin ba. Ba su ne arzikin ba. Yadda zaka gane cewa ba uba ne arzikin ɗa ba, sai dai shi sababi ne. To ai akwai ƴaƴan da Allah ya kashe iyayen kafin su zo duniya, ba su matar da su ba, kuma suka rayu suka zama wasu. Akwai kuma ƴaƴan da ma yadda su aka yi a titi kuma suka tashi suka zama wasu a duniya. To kaga su maganar ma iyayensu su ce cewa su suka azurta su, wannan bai taso ba. Amma idan Allah ya baka ɗa, to ya sa ka zama sila na wanda zai rinka miƙo abincinsa ta hannunka. Kai ka fita kana yin hidima, kana sana'a, kana aiki, Allah yana aiko da arzikin ta hannunka ta hanyar wannan sana'a da kake, kai kuma kana kawo musu. To amma fa shi Allah in ya ga dama ko ba kai kuma zai yi aikin sa. In ya ga dama wani lokaci sai ya kau da kai, sai kuma ya aikin nasa ta wata hanya. To da haka sai mu lura da wannan ƙwarai da gaske. Abinda kawai ya kamata ko ya zama wajibi a kanmu shine dole ne mu ɗauki salo da dabara irin ta abokan zamanmu wajen koyar da ƴaƴanmu su, tunda yanzu ba zamanin noma ba ne, yanzu ba magana cewa ka kwashi ƴaƴanka ku tafi gona. Duniya ta riga ta yi motsin da ta wuce wannan. Ba wai ta wuce ba, mu ne muka ƙi tafiya da abin. Har yanzu noma arziki ne na duke tsohon ciniki ko ya zo duniya kai tarar. A ƙasashen da suka ci gaba an yi modernizing ɗin harkar noma ta yadda dole za a tafi da ita. Yanzu Isra'ila da ake ganin ta ita ce ƙasar da tafi kowace ƙasa tattalin arziki ta fuskar noma a duniya, saboda noman yana ci kuma yana da tasiri ƙwarai da gaske. To amma ko da a ce yanzu ba ma noma, akwai sana'o'i. An wuce zamanin ka zira wa 'ya'yanka ido ba sa sana'a. Za ku ga inyamurai, yarbawa, yaro yana sakandare ya je makaranta ya dawo kuma ya tafi wajen koyon sana'a. Amma mu ne kawai 'ya'yan Hausawa za ka tarar idan uba yana da rufin asiri sai ya zama komai shi yake wa 'ya'yansa. Su girma har su je jami'a fa suna karɓar kuɗin makaranta. To yaushe za ka huta? Har su je jami'a kana ya kamata suna sakandare aji 3 ka kai su suna koyon sana'a. Kan su je jami'a za su iya wa kansu komai. Kuɗin makaranta za su yi wa kansu. Kuɗin mota ba sai sun jira ka ba. Saboda tsautsayin irin wannan, in rana tsaka ka faɗi ka mutu ba, ka bar su marayu, kuma ba marayu ba ne. Sun balaga amma kuma marayu ne dole. Saboda me? Saboda ba su iya komai ba a duniya sai an musu. To kaga irin tarbiyyar da iyayenmu a da ba su yarda da ita ba kenan. Ko bahaushen da ba irin wannan tarbiyya yake wa 'ya'yansa ba. Yana koya musu nema, yana koya musu kaza. Wani abin da zaka ga yana faruwa wani lokaci abin takaici, yaro har ya zo ya gama jami'a wai ka ji ubansa yana shi zai mai aure. Aure? Yaro ya gama jami'a kuma kai masa aure, to kai yaushe zaka huta? Ba ranar hutu kawai duniya bautar su ka zo yi, ai ba zai yi ba. Aƙalla a taimake su, yaro nemi kuɗi tun abin siya bai zo ba. Wannan salon magana ne na Bahaushe. Ka koya wa yaron ka sana'a tun lokacin da ɗawainiyar kuɗi bata haushi ba, dan za ta zo ta haushi. To in kai haka shine zaka huta, shi ma ya huta, kai masa gata. Kuma duk lokacin da mutuwa ta zo maka baka da fargaba, baka da tashin hankali, sun zama mutane. Domin yana daga cikin abin da yake tsoratar da mutane mutuwa game da ƴaƴansu, za su mutu su bar su ba su iya komai ba, komai sai an musu. To in wannan tunanin ya zo maka sai hankalinka ya tashi, yanzu wane in na mutu na bar shi ya zo rayuwar za ta kasance masa. Allah ya sa mu dace.
Amin. Ba da lada.
To abu na ƙarshe, akwai masu neman addu'o'i. Muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka Ya biya mana dukkan buƙatunmu na alkhairi. Dukkanin damuwoyin da suka dame mu a ɗaiɗaikunmu da a baki ɗayanmu, Allah maɗaukin sarki ka yaye mana. Allah ka fitar da mu daga cikin wannan mawuyacin hali da muke ciki na tsananin talauci da hauhawar farashi. To amma magana ta gaskiya shine dole ne sai mun kyautata wa kanmu, sai mun yi wa kanmu da kanmu adalci. Zuciyarmu ta riga ta ƙeƙashe wajen son abin duniya, ba ma tausayin junanmu. Wani lokaci saboda rufewar ido ba ma wai ka tausaya wani ba, kanka ma baka tausayawa. Yanzu wani attajiri yake ba mu labari, ya ce malam, ƴan dakon da suke rumfanmu da su ake haɗa baki, idan mun rage farashin kaya sai a rinka ba su kuɗin ana ƙara musu 200, 300, su zo su saye namu su je su kai wa wasu su su ƙara farashi. Wani zai zo idan ka ce sai biyar biyar za a rinka siyarwa, duk wanda ya wuce biyar ka a sayan masa, sai a ƙara masa 300 300, sai ya zo ya sai shinkafa buhu 5 ya je ya kai wasu. Kaga a buhu 5 ɗin 300 300 aka ƙara masa nawa kenan? 1,100. To 1,500 ɗin fa shi gobe ba za ta sai masa kwano ba. Amma saboda baƙin hali da mugunta bai san kansa ya fara yawa mugunta ba. To irin wannan abubuwan suna ta faruwa. Yau wasu 'yan kasuwa suna gaya min, yanzu ga wani kasuwanci na son zuciya, ka sai kaya ka biya, wai in baka ɗauke ba nan da awa ɗaya farashi ya canja. Wani ma wai har ka ɗora akan kura, in dai baka bar wajen ba wai awa ɗaya ta yi, to sai a ce ka dawo. Wannan wani irin ido ya rufe kawai sai an samu kuɗi ko ta kowane hali. To Allah maɗaukakin sarki ya sauƙaƙa mana, amma mu sani Allah ba zai sauƙaƙa mana ba wallahi sai mun sauƙaƙa wa kanmu. Akwai wani labari da na ji in ya tabbata to, in bai tabbata ba kuma muna fata Allah ya tabbatar da shi, cewa an buɗe boda, land border ta tsakaninmu da Nijar. To muna fatan Allah ya tabbatar da haka. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya ƙara yalwata mana dukkanin hanyoyin da za mu samu sauƙi na wannan rayuwa.
Wanda suka rasu turo cewa a musu addu'a da suka rasu.
Akwai rashe-rashe da aka yi, dangin mamatan suna addu'a Allah maɗaukakin sarki ya ji kan mamatansu. To Allah ka ji kan dukkanin al'ummar musulmi waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, mu kuma in tamu ta zo Allah maɗaukakin sarki ka ba mu cikawa da imani. To sannan akwai waɗanda aka riƙe musu kayayyaki, la'alla custom, la'alla abokan cinikansu. To muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya ƙwata musu, Allah ya fito musu da haƙoƙinsu cikin sauƙi ba tare da wata wahala ba. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.